Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, sannun mu da sake saduwa da ku a cikin shirin mu mai farin jini, wato filin marubuta. Idan dai ba ku manta ba, muna a cikin littafin nan ne namu mai suna Tikari, wanda Zainab Idris Makawa ta wallafa. Ni kuma Zainab S Faruk Fulani nake gabatar muku da shi. Ku biyo ni don jin yadda shirin namu zai ɗora. Zaune 'yar Kulu take suna cin abinci da yaranta, yau ma kamar kullum nasiha take masa akan zaman duniya. A duk yanayin da suka tsinci kansu su dinga haƙuri da duniya, don duk abin da baka yi haƙuri ba, ba za ka ci riban shi a gaba ba. Fatima ta ɗago kai ta kalli mahaifiyar ta ce, "Inna, ko da an zalunce mu kina nufin kada mu rama?" Ƙwarai kuwa, in ji Inna, ko baki son Allah ya rama miki ne? Ta ce, A hankali ta ɗago kai ta kalli Inna ta ce, "Ina so," ta faɗi a sanyaye. Murmushi Inna ta yi ta kau da kai, so da ƙauna da tausayin yaranta yana ƙara shiga zuciyarta. Tun dai Fatima wacce ta faye zafin zuciya a cikinsu. Daidai wannan lokacin ita ma Gajiya tana cikin mawuyacin hali da matsanancin tunani a Kano, tana tunanin hanyar da za ta ɓullo ma Inna, don ta sha alwashin wannan karon in ta zo Dogon Daji da yaran Inna za ta dawo Kano. Saboda lokacin da suka yi da Hajiya mai Sharwali ya kusa cika. Muskuɗawa ta yi tare da gyara zama don ta ji daɗin tunanin, a haka har bacci ya kwashe ta bata gama tunaninta ba. Kwana biyu tana shirye-shiryen komawa Dogon Daji, don har bacci take rasa don tsantsar tunanin yadda za ta riski 'yar Kulu. To, Dogon Daji. Ƙarfe 3 na rana ta sauka garin, don haka gidan Ramatu ta nufa kafin ta je gidansu don jin yadda abubuwa ke tafiya ta fannin Ramatu. Sai da safe ta yi sallama gidan Inna. Inna na daga cikin ɗaki tana sallan walha, ta ɗan yi gyaran murya alamun sallah take yi. Cak ta ja ta tsaya kamar mara gaskiya a tsakar gida tana ɗan waige-waige. Alamun dai kamar akwai abin da ke cikin ranta. Can idonta ya kai a guntun kujerar da ke ajiye a ƙofar ɗakin Inna, tsaf ta bi gidan da kallo, tana kallo tana yatsuna fuska. Tana faɗin a cikin ranta, daɗina da ƙauye kenan. Komai nasu na tsafta, jiran dan ruwan duk da sun tsufa amma an wani lulluɓe shi da wani marfi mai faɗi. Duk da gidan laka ne amma ji ko ina tsaf. In a gida ne, ai ko tashi ban yi ba balle har in yi wani gyaran wuri. Motsin da ta ji shi yasa ta ɗagowa da sauri ta kai dibanta ƙofar ɗakin. Hakan yayi daidai da fitowar Inna a ɗaki. A a a a alale marhaban da mutan birni. Mutan birni ne yau a garin namu. Cikin sake fuska da murmushi suka gaisa cikin nutsuwa. Inna ta koma ɗaki ta shimfiɗa tabarma mai haske ta ce, "Bismillah, shigo daga ciki." Ba tare da ɓata lokaci ba Gajiya ta shiga suka fara gaisawa a bisa al'ada irin ta Bahaushe, idan kai baƙo sau biyu ake gaisawa. Hira sosai suke yi na yanayin lokaci. A cikin hiran tasu Gajiya ta sako zancen ɗaukar yara. Sai da Inna ta nisa ta ce, "A'a gaskiya Gajiya, ba wai bana son yaran nan su gusa daga ni ba ne. A'a, kin san amana suke gare ni. Allah ya yi ma mahaifinsu rasuwa ba tare da na san asalin gidansu ba. Sai dai a zuciyata tana faɗa min cewa insha Allahu za su ga danginsu ko da kuwa bana raye. Saboda haka ne yasa nake ƙoƙarin ganin na ba su ingantaccen rayuwa." Sai da Gajiya ta gyara zama ta ce, "In banda abinki 'yar Kulu, ai zuwa kawai za mu yi su ɗan ga inda nake zaune in dawo da su. Kin ko ga ai watan wata rana su za su kai kansu da kansu don zumunci ko?" Shiru Inna ta yi. Ta ce, "To Gajiye, ki dai bari sai na yi shawara da Malam Sani, duk abin da ya ce za ki ji kafin ki wuce. Na kuma gode da kulawarki." Malam Sani yaya ne ga Inna, saboda kamar yadda Inna ta ce haka ta yi. Ta samu Malam Sani ta faɗa mai duk yadda suka yi da Gajiye. Shiru Malam Sani yana nazarin maganar da 'yar Kulu ta zo mashi da shi. Can ya nisa ya ce, "To 'yar Kulu, mutum yanzu ba abin yarda ba ne, sai dai ita kuma Gajiye ai ina ganin ta gida ce, ko ma dai miye ai ba zai wuce nan ba." Cikin raunin murya Inna ta ce, "To yaya, duk abin da kace insha Allah haka za a yi." Malam Sani ya lura Inna ba ta son tafiyar ko kaɗan, sai ya ce, "Ki yi haƙuri diyar Kulu, addu'a za mu yi Allah ya kai su lafiya ya dawo mana da su lafiya." Ta ce, "Amin." Inna ta ce za ta koma, suka yi sallama, sai dai shi Malam Sani ya san cewa Inna bata amince da wannan tafiyar ba. Tausayin Gajiya yake ji da bata taɓa haihuwa ba, kuma gashi har ta tayan ɗiyan ƴan uwan shi, ɗiyar ƴan uwar shi. Idan ko bai ba da baki ba ai Gajiya ba za ta ji daɗi ba. Da sanyin gwiwa Inna ta dawo gida. Inna ƴar Kulu zaune ɗakin ta cikin dare bayan ta idar da sallar dare kamar yadda ta saba. Tana kai kukanta a gun Ubangiji. Tana kai kukanta a gun Ubangiji akan Allah ya sa wannan tafiyar da za a yi ya zama mata alheri. Allah kuma ya tsare mata yaranta a duk inda suka shiga.
Duk wannan addu'ar da take yi a cikin zuciyarta take yin shi. Shin wai ma wa za ta tura tafiyan cikin Hafsat da Fadima? Duk iya tunaninta ta kasa tantance wa za ta bari a tafi da ita. Washe garin ƙarfe 8 na safe sai ga Gajiya cikin shirinta na shirin tafiya. A zuciyarta tana faɗin, ai tun da Malam Sani ya yarda ba zan ƙara kwana ko guda ba, kada in zo in samu matsalar tafiya, dan ita ga haukanta duk yaran biyu za ta tafi da su saboda samun banza. Da sallama ta shigo, ‘yar Kulu ta tare ta da mutunci, sai dai a cikin zuciyarta addu'a take yi. Bayan sun gaisa cikin girmama juna sai ‘yar Kulu ta ce, to ina fatan yaran sun shirya. Sai Gajiya ta ce, to ina fatan yaran sun shirya ko? Inna da ke shirin miƙa ta ɗauko mata koko ta dakata ta ce, yaran kuma eh mana, in ji Gajiye. Ba da Hafsat da Fatima za mu tafi ba? Haba dai Gajiye, idan na baki su duka ni da wa zan zauna? Au ba ga Maryam da Dattijo ba? A'a gaskiya hakan ba zai yiwu ba, ai ko mutum gudan ba zan baki ba kawai. Ai ko mutum gudan da zan baki ba wai dan ke ce an riga an zama ɗaya ba. Duk da ran Gajiya ya ɓaci amma sai ta dake ta nuna ai ba komai, ko hakan ma ai ta gode tun da an yaba da ita har an bata. Sai dai a zuciyarta faɗa take yi, yo ga matsiyaciya, ni zaki ƙulla matsiya? In ga samu in ga rashi, haba wannan wata irin shi'umar mace ce. Muskutawa ta yi tare da gyara zama don ta ji daɗin da wa don ta ji da wa za ta tafi. Muskutawa ta yi tare da gyara zama don ta ji da wa za ta tafi. Jiyowa inda ta yi daidai lokacin da ta yi ajiyar zuciya gami da cewa, bai riga na gama shawaran ko da wa za ki tafi ba tukun. Aw mu tafi da Hafsat ma tunda ita ce babba. A'a gaskiya hakan ba zai yiwu ba. Dan kin ga ita ce mai ɗan wayo daga cikin su, kin ga ko zai yi wuya in bari ta yi nisa da ni. Duk da yake Fadima ita ce kusan ke taimakawa Hafsat ɗin. Kin san abu ga talaka sai a hankali. A cikin zuciyar Gajiya ta ce, duk ki gama tsiyarki sai na ci riba da ke. Inna abu ya sha mata kai, ta rasa wacce za ta tura birni. Caraf Fadima da ke saurin wayo da fahimta ta ce, inna ni za ni a bar Hafsat da Maryam. Aiko inna ta ji daɗin hakan don dama tana shakkar zuwa Hafsat saboda shiru shirunta yayi yawa, za a iya cuta mata ba tare da ta ɗau wani mataki ba. Fadima duk da yarinya ce amma bata gane cewa inna bata son zuwar Hafsat ɗin ba. Dan ko cikin dare da ta farka ta ji inna na maganar, duk zancen da inna ta yi cikin dare Fadima na ji. A haka nan ta kwanta zuciyarta fam da tunani tana faɗin, ki yi haƙuri inna, tunda kin riga kin yi alƙawari, na yi alƙawari ni Fadima ni zan je, ko da kuwa zuwan na da illar kamar yadda zuciyarki ke faɗa maki. Kuma gashi kin yi alƙawari baki son fasawa. Kada Gajiya ta ga rashin cika alƙawarinki. Kuka inna ta saka tana faɗin, Allah ya maki albarka Fadima, saboda ta fahimci Fadima ta gane manufarta. Ki yi haƙuri zan maki addu'a, sannan kuma ina son jan hankalinki, duk da na san tarbiyyar da na yi muku, amma dai ina son ki san yanzu birni za ki ba ƙauye ba. Dan Allah ki kula, ki kau da kai ga abin duniya, ba ruwanki da mutane, ki yi abin da ya kai ki wato zumunci. Rayuwar zumunci, ki kula da rayuwa kamar kina a gabana. Don Allah ki kiyaye ki kare mutuncinki, sannan na san ki da rawan kai to ki rage dan Allah. Allah ya yi miki albarka ya kare min ke da duk wani abin ki, ya azurta min ku da ilimi mai amfani. Zan ci gaba da yi miki addu'an alkhairi har ran da aka dawo min da ke, Allah ya kai ku lafiya. Da ƙyar ta kai maganar ta da kuka a fuskanta, Gajiya ta miƙe sai tana faɗin, haba ƴar Kulu, sai ka ce wani guri za ta haka, ai kin kwantar da hankalinki, Fadima gida za ta. Gajiya aikin san ɗan yau sai da faɗa, to haka ne kuma. Gajiya ta ce ina kayanta, a ɗauko ta. A ɗauko su wasu ƴan tsummokara da duk basu fi huɗu ba. Wasu ƴan tsummokara da duk basu fi kala huɗu ba a cikin wata tsohuwar leda baƙa aka bata. Kuka Fadima ke yi ta ƙanƙame ƴan uwanta tana kuka kamar ba za su ƙara haɗuwa ba. Gajiya ta ce haba Fadima, ki yi haƙuri ki daina kuka, ba wai daɗewa za ki yi ba. Ai idan zan dawo tare za mu dawo, ba wai an rabu ne ba gaba ɗaya. Wannan kukan haka sai ya sa ki ciwon kai. Wurin inna ta koma ta ƙara riƙe ta tana faɗin, inna ki yafe min, ita ma inna faɗi take yi cikin kuka. Baki ban komai ba Fadima, Allah ya kai ku lafiya. A waje suka tarar da su Ramatu da wasu ƴan uwan Gajiya suna jiran fitowarsu. Haba shiru, haba shiru haka inji. Haba ishiru mana in ji Ramatu. Ai mun ɗau Haba shiru haka in ji Ramatu. Ai mun ɗauka kun fasa zuwa yau ne. A'a haba dai mun tsaya. Haba dai mun ɗan tsaya ɗan kintsa ne, kin san rabuwar ɗa da mahaifi da wuya, tun dai irin wannan da ba a taɓa zuwa ko ina ba. A haka suka samu motar da za ta kai su Sokoto nan bakin hanya. Ana ɗaga musu hannu, Fadima na ɗaga masa hannu tana kuka har sai da suka daina ganin su.
Masu kallon mu, an ce laifin daɗi ƙarewa. Duka-duka a nan za mu ɗiga ma filin namu aya. Sai ku biyo mu wani satin domin jin yadda shirin namu zai ɗaura. Kar ku manta dai a danna mana subscribe, a danna mana alaman ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura a YouTube channel ɗinmu mai suna S Editor Gallery. Ni ce dai taku Zainab S. Faruk Fulani. Na gode.